Sunna, in an ce sunna, bisa yadda dai muka bayanin nan aka fahimta, babu dama musulunci ya yiwu babu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba. Musuluncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko shi da shi, to lalle ba zai yiwu ba tare da sunna ba. Babu wanda yake saba ma aƙidar cewa a tsaya kan ƙur'ani shi kaɗai, banda hadithai, banda sunna, babu wanda yake saba wannan aƙidar irin shi mai aƙidar. Sannan abu na biyu da za mu yi magana a kai, menene aikin sunna dangane da Alƙur'ani? Alaƙar da take tsakanin Ƙur'ani da sunna wace irin alaƙa ce? Abin farko shine maganar matsayin sunna ɗin. Mu sani cewa asasin wannan musulunci da tushen da ake karɓar addini daga gare shi, to an gina shi ne akan wahayi. Wahayin nan kuma yanqasimu ila qismaini. Wahayi ya kasu kashi biyu.